Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Muna lale marhabun da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Keke da Keke. Shiri ne wanda yakan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar dambe. A yau ga mu a jihar Katsina, mun zo kawo muku wasan da za a fara fafatawa yau na mashin na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Abubakar Andaje. A yau muna tare da ɓangare uku a wasu ɓangaren masu 'yan kallo kenan a jihar Katsina, wanda ya haɗa kudu, arewa, ko in ce shugabannin masu kallon dambe na jihar Katsina, wanda ya haɗa ɓangare uku: kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Za mu tattauna da su mu ji wanne shiri suka yi wajen fafata wannan wasa na mashin. Bara mu je kan ɗaya daga cikin, duk da cewa za mu kawo muku dukkan al'amura na wannan wasa a wannan jiha ta jihar wanda za a fara fafata wannan wasa yau Juma'a a gidan damben Amina Dambe da ke jihar Katsina Dikko. Bara mu fara ga wannan ban Allah. Da farko za mu so mu ji sunanka da kuma ɓangaren da kake goyon baya a harkar wasan dambe.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Marwana Abbas, sarkin Adam Mallamawan Katsina, hakimin Ɓatagarawa, kuma memba Katsina Horse Association, ƙungiya ta ƙarƙashin masarautar jihar Katsina.
Baka da ɓangare ne?
Ni bajamushe ne, bakin bajamushe ne, tun ina ɗan shekara 7. Tun ana ja na gidan yashi ina kallo.
Bara mu je kan abokin fafata hanka. Duniya ta so ta ji da wa nake tare.
To, kana tare da ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Kabir Lili, wanda yake ba gurmaɗi ne kuma sakatare a gurmaɗa. Ina godiya ga Allah da Allah ya bani 'yan wasa masu zafi kuma waɗanda ke da zuciya, kuma ni bana wasa in na shigo hili, kudu da gurmaɗa kowa taɓawa nake, bana jin tsoro.
Bara mu je kan abokin fafatawarka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To, ana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci. To, sunana Abu Otu, cikakken bakuri daga ƙarƙashin Alhaji Alhaji Tanko, chairman, daraktan magina na ƙasa baki ɗaya.
Masu kallo, kun ji waɗannan bayan Allah shugabannin wannan wasa na dambe a jihar Katsina sun gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya. To, za mu je kan maudu'in da ya haɗa mu a wannan shiri, wato maudu'i ne akan wasan da za a fara fafata yau na mashin na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati na jihar Katsina, Alhaji Abubakar Andaje. Kaji za a fara fafata wannan wasa na mashin, kuma ka tanaji 'yan wasa wanda na san kila a zuciyarka kana jin cewa ba na biyu zaka zo ba.
Ni na ci mashin.
Na ɗaya zaka zo.
Na ci mashin.
Me ƙwarin gwiwarka?
Ƙwarin gwiwa ta, saboda na ɗaya dai shi kowane wasa yana son supporters. Katsina Arewa na da supporters, ko muna da 'yan dambe, muna da ƙarfi kuma muna roƙon Allah ya ba mu sa'a. Ina ganin mashin ɗin nan ga mu kullun can wajejen zan miƙa ma ɗan wasa na.
Kana ganin haka da ƙwarin gwiwa kai zaka ɗauka?
Ci na ma ci, ni ba wani jiran wani final.
Kar ka cika mana baki, bara an je kan abokin fafatawar ka.
Kuma ba ni ma jani.
Gurmaɗa. Menene ƙwarin gwiwarka akan wannan wasa na mashin?
To, ai ni abin da zan ce, na gode ma Allah, alhamdulillah, godiya nake ma Allah da Allah ya sa kai kanka da ka san cewa ni in bigi ciki in bigi taiki ne. Ni bana haɗin gwiwa da kowa. Daga nan har Lagos har Abuja, 'yan dambe na ko ina ina iya ɗaukar su in kai su. Saboda haka bana jin tsoro. In yau aka hiddo yaro gurmaɗa, to yaro namiji yake zama da gaske. So saboda haka mu ba ma jin tsoro, mu a matsayin mu na gurmaɗa, idan muka fito wasa to wasa muke. Idan ana so a samu kuɗi a dambe idan ana so a yi dambe a samu kuɗi a Najeriya, to a tawo a samu ɗan gurmaɗa.
Kar ka cika mana baki, bara in Kar ka cika baki, bara in je kan Bakude.
Saboda haka Ni mashin nawa ne.
Bakude, Bakude, kana jin abin da gurmaɗa suka fara cika baki yanzu, wai sun ce kai ko na uku ma ba za ka ɗauka ba.
To, lissafin su ne haka. Ni mashin ma in Allah ya da mara ga ci shi na gama. Saboda ni na san duk cikin su, tsakanin kudu da gurmaɗa, wai tsakanin arewa da gurmaɗa, babu wurin da ke da ɗan damben da zai tarbe ni.
Kafin ka lissafa 'yan damben da kake da shi, ka yarda cewa kai na ɗaya za ka ɗauka, ba za ka ɗau na uku ba?
Na ɗaya ma ne ni, me ya haɗa na uku? Na ɗaya ma ne, san ne in Allah yadda.
Ba abu ne haɗa ka da Bara mu je kan Bara mu je mu ji kowane ɗan wasa, sannan 'yan kallo su za su yi mana alƙalanci a daidai lokacin da kowa ya faɗi 'yan wasansa, saboda nan ne 'yan kallo su yi alƙalanci san cewa wa zai ɗauki na ɗaya, wa zai ɗau na biyu, wa zai ɗau na uku.
Allah yadda.
Bara mu ji 'yan wasan da ka tanada a wannan wasa na mashin da za a fara fafata. Wani 'yan wasa ka tanada a jihar Katsina wannan mashin?
So 'yan wasan da muka tanada a wannan wasa namu a Jamus, da farko dai muna da aljanin Bahagon Nasarawa, muna da autan Garba ɗan Malumfashi, muna da dogon Messi, muna da shagon ɗan Najeriya, kuma dukansu wannan ina da ƙwarin gwiwa kansu duka.
Kana ganin za su kawo maka wannan mashin?
Insha Allah, da izinin Allah na ci mashin ma na ga ni makulli nake so amma ai wannan ƙungiya ta Katsina tana da adalci. Ta ita ƙungiya Tana da adalci. Sai dai akwai wasu shugabanni masu ƙarfi a cikin Katsina, 'yan Gurmaɗa da 'yan kudu, wanda suke canza masa ra'ayi, amma
Tun yanzu dakata. Kana ganin tun yanzu ka fara rotsewa cewa ba za a yi maka adalci ba kenan?
A gaskiya.
Ita dambe yar faɗuwa ce.
Eh, faɗuwa kowa na faɗuwa.
Yauwa, idan aka faɗi sunansa ka faɗi.
Amma ni zan ci mashin. Ni zan ci mashin.
Kana da ƙwarin gwiwa.
Insha Allah zan ci mashin, Allah yadda.
Bara mu je kan Gurmaɗa. Wani 'yan wasa ka tanada wanda duniya ta san cewa lalle ka zaka ɗauki na ɗaya a wannan mashin?
Ni alhamdulillah, na gode ma Allah. Ina so in ga mutum tun kamun ai wasa ko na ƙasa ne in ga ya karya ya faɗi. Ni ban Tun yanzu Bajamushan nan na gama da shi.
Tun yanzu Bajamushan nan ya faɗi.
Ni na wuce layin shi. Ai ni yan dambe na tabbata bana wasa. Sana na daidai horko cikin yan dambe na guda huɗu da Allah ya ban iko na kawo. Ina da Dogon Isiya, ina da Dogon Bahagon Sarƙa. Dan dambe ne wanda bana shakkar shi. Duk wani yaro da yake takamar da lafiya na san na da lafiya. Sana kuma ina da wannan yaron Bahagon Yahayan Tarasa.
Bahagon Yahan Tarasa.
Dan dambe ne, yaro ne baki mai hankali, dan ƙaramin yaro wanda ana ganin shi kaman ba wasa. Sana kuma ina da zakakuri mai zuciya, shagon Yalo Dan Zuru.
Buhari kenan.
Buhari. Saboda haka Buhari na tabbata zai riƙe min amana, zai min wasa, ba zai min amaja ba.
Gurmaɗa.
Gurmaɗa kowa sarki ne.
Gurmaɗa. Wannan 'yan wasa da ka lissafa mana, duniya ce ta shaida ta tabbata cewa eh, zaka iya ɗaukar na ɗaya ko na biyu zaka ɗauka kuma na uku zaka
Ni ina na ɗaya ne. Ai ni da na gaya maka.
Za su kawo maka na ɗaya.
Ni ho mutane ne guda biyu waɗanda za su zo su taron ma. Ni taron dangi za a yi mani. Ni tsakiya nike. Saboda haka ni na san duk na cinye su. Na taɓa cinye su dama.
Cika baki, bara mu je Bara mu je kan Ba Kude.
Ba na jin tsoron su.
Eh, Ba Kude.
Na'am.
Ka ji abin da 'yan wasan da suka lissafa. Tun yanzu kamar na ga kamar gabanka ya faɗi, babu ƙwari a tare da kai.
Yana a wani kuri da ji suna yi wanda bai ma kamata suna yin shi ba. Yanzu shi ba arebe da baki kan Bakudi a nan da gidan jihar Katsina. Saboda an zo an yi dambe ta naira miliyan 2. Eh? Shi Bakudi ya san ko nawa na uku yi. Eh? Shi kuma ba gurin ma bai da baki kaina. Saboda kowa sun duniya ta san Dogon Sharif ya buge Bahago Alkansila. Duniya ta gani.
Ba a bashi ba?
Ba a bashi ba. Duniya ta gani ya buge shi. Saboda mu da mun san da ba a yi mu adalci ba. Yawa. Saboda wato ko final aka zo hoton shi ma ga jarida babu shi ga kalanda.
Abba Otu.
Ko an yi ne kawai za a ba Dogon, za a ba Bago Alkansila naira miliyan 2.
Abba Otu, wannan mashin, wannan wasa wanda zamu iya cewa wasa ne a jihar Katsina, ita dambe yar faɗuwa ce. Kana ganin wasan da aka fafata, dogon wannan wanda Dogon Sharif bai faɗi bane ko kuma ya faɗi?
Ya faɗi, amma shi ya fara bigiya.
Eh, wancan din ya faɗi?
A ya faɗi mana, duniya ta gani, kai ma ka gani ai.
Wannan wasa da za a fafata.
Bago Alkansila Dogon Sharif ya buge shi.
Wannan wasa da a fafata na mashin wanda za a fara shi yau Juma'a a jihar Katsina, wasa ne kamar yadda na gaya maka na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati na jihar Katsina, Alhaji Abubakar Andaje. Wannan mashin kimanin naira miliyan 1 yake. Na ɗaya zai ɗau mashin, na biyu zai ɗauki naira 300,000, na uku zai ɗauki shi ma wasu tsunzurutun kuɗi, har ma duk wanda ya buga wannan wasa ko da mutum nawa ne zai ɗauki naira 20,000 20. Na san kana da 'yan wasan da ka tanada.
Ni ko ke da 'yan wasa.
Wa ka tanada wanda kake ganin duniya za ta san cewa lalle kai za ka ɗauki na ɗaya?
Kafin in fito in haɗa 'yan wasan nan tare da ina son ƙungiya ta yi adalci kuma ta tsaya ta yi tsakani ga Allah. Wannan abu ne nauyi ne kuma kura da gobe kiyama sai an tara shaida wanda ke da haƙƙi in ya ci a bashi. Yau saboda ni ya zama mai izina wannan wuri na gani, duniya ma ta gani, amma abin da ya faru ya riga ya faru kuma ya riga ya wuce. Yawa ni kaga yanzu ina da 'yan dambe, yanzu ina da Bahagon biyu. Ya san tsakanin kudu wai tsakanin arewa da Gurmaɗa ba mai tarbe shi. Eh, na biyun shi kuma ina da Autan Kuda. Shi ma tsakanin Gurmaɗa da ɗan damben Jamus ban ga ɗan damben zai tarbe min shi ba, iskan nan da bai kaɗa. Eh, uwa uba kuma shi abin ba ma a magana. Dukkan su ga ɗan damben da zai tarbe min shi abin ba. Eh, uwa uba a da kaftin cikin gida, kaftin waje, 'yan mage.
Yar mage.
Jami'ar dambe.
Su ne 'yan wasan da ka tanada.
Su ne 'yan wasan da
Wannan kana ga duniya za ta tabbatar cewa za ka iya kawo na ɗaya a jihar
In Allah ya yarda ina zaune za a kawo mu kullum mashin. Da izinin Allah.
Abba Otu, duba da lokaci bara mu ƙara komawa kan Bajamushe.
Shi za a yi.
Ka ji abin da Bakudi ya faɗa a wannan wasa, ya tanadi 'yan wasansa. Amma kamar ɗin kai ɗin ne, kamar har yanzu na ga jikinka ba ƙwari.
Eh, to ai kai ɗan jarida ne. Ina iya fashe ma ita a hwaihwai.
To, fashe min a cikin saƙon ɗaya.
To zan fashe ma ita a sakan ɗaya. Lokacin da aka yi wannan ƙuri'a ta wannan competition, wannan mashin wanda za a yi. Mu arewatawa muke ba mu da 'yan dambe isassu a Katsina.
Ko muka ce a bamu kwana 2 za mu kira 'yan dambe za su zo don mu samu canji.
Ana ga kamar kun fi kowa yawa a jihar Katsina.
Yawa na yara ne, ai yaro ta yaro kyau take ba ta karko. Kamar da yake lissafa wasu 'yan mage su dan baku da autan kudawa da sauransu, na san 'yan dambe ne. To amma ita dambe ba inda ba a faɗuwa, boma ba wanda bai da sa'a ya samu nasara. Mu Jamus Arewa, tun da aka karkaro dambe duk duniya Najeriya kawai ake dambe ta zahiri da zahiri. Duk duniya Najeriya kawai ake dambe. To a Katsina a Najeriya Jamus na da tarihi, muke da sarkin dambe, muke da shugaban ƙasa na dambe wanda ba a taɓa yi ba mamman. Sarkin dambe ko in ka fara lissafowa tun da an muna tun su Ashiru Horo, duk in ka taho mu dai ne Arewa dai ce Jamus. Shi yasa aka cewa iyalan mamman kowa sarki kowa ya iya. Saboda haka ni ban kare ba. In Allah da na ci mashi.
Bara in je kafin ka zo ka kulle min wannan shiri. Gurmaɗa, kana da 'yan wasa wanda duniya ta san cewa Dogon Koko Besse dan nan ba ne wanda ana ganin kamar zai iya kawo maka result.
Insha Allah.
Amma ka manta akwai Sha'aban.
Ani in ina da Dogon Koko Besse, ni bana jin tsoron su Sha'aban. Ni ho cikin 'yan dambe na na Gurmaɗa dan cintowa ne na zaɓo 'yan ƙanana. Ni 'yan ƙanana na zaɓo. Inda damben manya ake sarakai zan ɗauko, ni sarakai gare ni. Ni mai sarakai ne, ba wai sarki ɗaya garin cikin gidan Gurmaɗa ba. Ni mai sarakai ne. Kuma ko yanzu dukkansu in na jera masu su Dogon Kyallu, su Dogon Mai Takwasara, uwa uba shugaban 'yan dambe. An aka ce in kawo su, to ni bana shakka.
Ka manta da sarki garkwancin da ne?
Ai garkwancin da nake gama shine sarki shugaban 'yan dambe. Shine kilin tashi. Alƙalan Bello ai bai ai ƙarami ne.
Bara in je kan
Saboda haka ni a Najeriya a wannan iskan mai kaɗawa ni ke da 'yan damben da duniya ta sani da rawanin su bisa kai, har yanzu akwai rawanin da ni ba a cire man shi ba. Har
Ana ganin akwai Alƙalin Bello wanda shi ya buge kowa ya zama sarki yanzu.
Ai Alƙalan Bello da ya zo wannan dambe ya yi ta, ai lokaci guda aka zo aka cinye.
Kai da Alƙalin Bello sarki ba?
Ai Alƙalan Bello ai yanzu ba sarki ba ne ba.
Waye Waye sarki?
cinye shi yanzu? Shi bai iyawa, an gama da shi wannan.
Waye rawani yake kansa?
Ai yanzu Bahago Alƙansila ma kaɗai na ya cinye shi.
Tambayar da yake
Yana iya an rawanin shi kuma yana nan tafe zai an shi rawanin.
Bara mu je kan
Wuƙan yanka, akwai wuƙan yanka da Bahago Alƙansila ita daga ita da nan gida.
Baka ansa tambayar.
Akwai wuƙan yanka da Bahagon Alƙansila.
Ana ganin shi Bahago Alƙansila na jihar Katsina.
Saboda haka nan garin ya fara ansa kuma zai fita.
Bara mu je kan Abba Otu. Abba Otu.
Na.
Kai ma kafin da kanka in ji me zaka kulle min da shi a wannan wasa. Abba Otu, kana jin wannan wasa da za a fafata a jihar Katsina. Ka lissafa kana da 'yan wasa 'yar magi a watan Kudawa da sauransu da sauransu, Sha'aban da sauransu da sauransu. Wannan wasa wasa ne na sada zumunci. Me kake so wannan wasa ya kasance har zuwa gamawa?
Ni abin da nake so na wasa ya kasance har zuwa gama, in Allah da in yi nasara. Kuma ni ko da yaushe ni ina tare da ita. Idan kamar na kirari, na ji Jamus da Gurma ɗaya suka baki suke ta yi. Har na ji wani na magana wuƙayen ka bai kamata ya magana ta ba. Babu alkasira alhurma ta sa aka ba shi wuƙa nan garin. Alhurma ta sa ya kowa san Dogon Sharu ya buge shi. Kowa ya sani Dogon Sharu ya buge shi, bai ma kamata yana magana.
Alfarma, ana alfarma a dambe?
Ana alhurma na ƙungiya. In ƙungiya na saka ba abin da ba ta iya ma. Shi dai an mashi man gani kuma duniya ta gani.
Kana ganin alfarma bai buge wancan ba?
A bai buge shi ba. Duniya ta gani. An buge shi an ce a koma da masaura baki ke da kwai gidan mun ba da haɗin kai ka a zuwa yi abin kunya, shi yasa ba mu yi kwamfula ba, muka zo muka yi komai muka yadda aka ba da wannan kisa. Amma an basu ne dan bace an jawo ta baki ba a su kunya ba dalilin da za a ba da wannan kisa.
Wannan wasa na mashin da za a fafata, me za ka rufe mun da shi? Ya kake so wannan wasa ɓangaren 'yan kallo ya zama an yi wasan nan lafiya an tashi lafiya? Wani kira za ka yi a cikin minti 1?
To kiran da zan yi cikin wannan wasa tsakanin mu mambobi da 'yan kallo, mu dai muna neman a tamu da adda. Mu dai inda ban mu ga sanar riga mun hidda in Allah yadda. Ni dai ban shakkun Baguru Maɗe, ban shakkun Jamus. Duk wani wasan da na riga na lissafa da suna sun ba mai tare mashi abin hanya, ba mai tare ma autan Kudawa hanya, ba mai tare ma Hagon Biyu hanya. Yan mage kuma da nan cikin gidan shi ne, kuma gida ne nan wurin. Kuma in Allah da zai gwada mutane duniya ya lalle gida gida ne.
Bara mu je ka rufe min malama, ka rufe min wannan shiri. Me kake so wannan wasa ya kasance? Ga dai mashin an sa, ga kuma 'yan dambe duk kowa ya tanaji nasa. Wani kira za ka yi ga 'yan kallo a cikin minti 1?
So, salamu alaikum, kira ga zan da 'yan dambe da 'yan kallo, especially sport namu na arewa. Ni ka san ina hidin gaskiya.
Saboda ni saraki ne, kowa nawa ne. Supporters ba mu haɗin kai da goyon baya, especially namu na arewa, especially namu na arewa, especially namu na arewa. A yi wasa lahiya a gama lahiya, saboda wannan shugaban gidan gwamnati an daje, ni na san shi, mai gidana ne tun lokacin PDP, gwamnatin da aka yi da shi aka yi. In ya ga ana yin abu ana gamawa, ana yi, ana yi tashi babu Ana gamawa lahiya, za mu samu ci gaba sosai.
A gama lafiya.
Ko mai girma gwamnan jihar Katsina, gwamna Dikko Umar da gwagwaran jihar Katsina, shi an daje yana ɗaya daga cikin mutane ne waɗanda suke zuwa su gan shi su ba shi shawara a abu kaza, za a ba mu ƙwarin gwiwa. Amma a ce an tashi ana dambe, sports ya yi jiwa da ruwa ko ya je wani ko ba a yi, ba a yi, insha Allah ba mu fatan wannan. Kuma za mu kira, ni a matsayina na ɗan Jamus, zan anshi loudspeaker, zan kira ga sports namu na arewa su ba mu gudunmuwa da haɗin kai a yi a gama lahiya. Amma kuma shi wannan bagurguma ɗin Wannan bagurguma ɗin da yake magana wani wukan sarki ko wani ce yake wukan sarki, ni ke da sarki.
Minti ɗaya na baka.
Ka tambaye waye sarki? Ali Kanin Bello ne sarkin damben Najeriya. Ko akwai ya baka ansa? Shine horo yayi.
Bara gurma.
Yawa.
Gurma ɗaya rufe min wannan shiri. Me za ka rufe min da shi?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Na ji wani daɗi da abokin hamayya ta ba arewaci ya magana. Duk wata 'yan matsala da ake samu a gidan wasan in da hayaniya da rikici da jeho ruwa fiya wuta da wulaƙanta wurin wasa, mun je nishaɗi ne ba mun je waɗa ba. To wannan matsala da ya hidi, na ji daɗi daga gidan shi matsalan nan take. To ina roƙon alhorma gare shi a matsayin shi na shugaba, inda mu gurmaɗawa ke da wannan matsalai, mu za mu shiga mu kira mutanenmu na gurmaɗa mu gaya musu wannan abun ba tarbiyya ba ne ba. To muna so su shiga cikin mutanensu su gaya musu cewa wannan abun ba tarbiyya ba ne ba. Saboda haka kuma muna kira ga Aminu Lasta ya zamanto kamar yadda muka sani adali ne, ya zamanto adali. Idan abu ya zo na gaskiya, wanda ya ci a bashi. Mu duk wanda ya ci daga cikin mu gaba ɗaya ko ya yake, to a bashi haƙƙin shi. Sana kuma kada ya sake Information ɗin shi ya riƙa nuna wani warin wani wariya, ba mu so.
Wannan shine adalci.
Wanda duke da rabo rabon shi ne. Mu mun yadda ko a ce interest zuciya a haɗa, ko kuma a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a ce dole ya haɗa dan a kashe wannan saboda wannan ya zauna gidan nan ana son shi, kada a nuna maka. Dan abin da ke korar ɗan dambe a zo gida baƙo ne, a nuna mai bambanci, da ya zo gidan ya kyamace shi zai tafiya shi. So saboda haka mu abin da muke so da Aminu Lasta, ya zuciya, ya adalci, ya san abin da yake yi. Aminu Lasta abokinmu ne, tare muka tashi da shi, tare muke tare da shi, shi sanya muke son duk hidimar shi muke shiga ciki. Inda mun san ba mutumin kirki ba ne ba mu shiga hidimar shi. Saboda haka mu muna ba shi goyon baya 100% amma ya zama adali. Sana muna roƙon shi ne ya shiga cikin 'yan damben nan na arewa, ya yi musu bayani, kuma duk wanda zai shiga bakin gate a gaya mai cewa kai ya shiga da fiya wuta. Ina so Aminu Lasta ya jama masu shiga da fiya wuta layi waje, ya maida su waje, saboda damba ce wannan ba damban wasa ba. A tsaya, wanda zai sayi ruwa yana so ya alwala ko wani abu ya tai waje. In ruwan roba ne wannan ana shigowa da shi, mutum bai iya sayi ruwan 200 ya jiwa. Saboda haka mun yarda da wannan. Falla alhamdu, alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan abu muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah. Ubangiji ya Allah ya sa a gama shi lafiya a tashi lafiya. Fatan mu Allah ya tsare. Sunana Kabir Lili, sakataren Gurmada, jihar Katsina, Najeriya gaba ɗaya.
Na baka saƙon ɗaya tal.
To sakan ne da nake na ce ka bani, so nike in yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina. Da Ga mai girma gwamnan jihar Katsina duk da gwagwaran jihar Katsina.
Sakon ɗaya na baka.
Wannan gidan damben da aka buɗe a jihar Katsina, ƙungiyar ta taimaka saboda ta rage wasu abubuwa kamar shaye-shaye da ƙauranci da sace-sace, saboda rashin wurin zuwa shi ke sa matasa wannan abun. Abubuwan suna raguwa, 'yan sanda ma sun samu sauƙin sace-sace da shaye-shaye da ƙauranci, saboda matashi ba inda za, amma zai je gidan dambe ya kallo zai ji daɗi. Muna godiya ga mai girma gwamna, Allah ya ƙara mai lahiya. Wannan ƙungiya Amin Nasta, Allah ya ƙara tsare ta, ya ƙara mata gwiwa, kuma gwamnati ta ƙara ba ta ƙwarin gwiwa sosai 100%.
To masu kallo, kamar yadda kuka kalla, wannan shiri ne na keke da keke wanda muka haɗa ɓangare uku, kudu, arewa da gurmaɗa. Domin wannan wasa wanda za a fara fafatawa yau Juma'a a jihar Katsina a gidan damben Aminu Nastan Dambe da ke jihar Katsina Dukko, wanda mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Kaduna Alhaji Abubakar Andaje ya sa wannan shugaban gidan gwamnatin jihar Katsina wanda ya sa wannan zankaɗe ɗan mashin Alhaji Abubakar Andaje, wanda za a fara fafata shi a wannan gidan dambe. Don haka masu kallo, za mu cewa wannan shiri ne na keke da keke wanda za mu dinga kawo muku shi duk sati, ko kuma in ce duk ranar mai kama da ta yau. Don haka masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri a tashoshinmu na YouTube, Facebook, Instagram da Da kuma TikTok domin kallon irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Kamar yadda ku sani, kamar yadda ku saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.